ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kamar yadda muka saba a ci gaba da karatunmu na tafsir, a yau Talata, yau Sulasa, 6 ga watan Ramalana, hijira ta manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga birnin Makka zuwa birnin Madina tana da shekara 1444 daidai, wanda ya dace da 28 ga watan Maris a Gregorian calendar shekara ta 2023 miladiyar Annabi Isa ibn Maryam alaihi salam, idan lissafin ya tabbata. A yau insha Allahu ta'ala za mu shiga sabuwar sura, suran da ake kiranta Suratul Hadid, bi ma'ana suran baƙin ƙarfe. Dalilin da yasa aka ambaci wannan sura da wannan suna na Alhadid, baƙin ƙarfe, domin a gwada maka cewa cikin musulunci akwai jihadi. Akwai jihadi a musulunci, kuma masu aiwatar da jihadin nan to sai sun dage, sai sun yi ƙoƙari, sai suna da ƙarfin zuciya kamar na baƙin ƙarfe, sannan za su iya yada addinin Allah. Mu ɗauka jihadin da aka fi amfani da shi a yanzu ko ake aiwatarwa na ainihin wa'azi da karantarwa da da'awa ko da tafsiri, idan ba mutum yana da ƙaƙƙarfan zuciya ko yana da kyakkyawan tanadi ko ya dafa wata daddafan madafa ba, to babu yadda za a yi a ce kullum kana wa'azi, kullum kana da'awa, kullum kana karantarwa, alhali mutane ko ba sadaka suke yi ba. Mai jihadi ko mai wa'azi ko mai karantarwa, akwai yunwa a cikinsa, zai iya karantarwa ne? Limamanku da suke jan ku salloli na kamsu salawa da sallolin akam, idan akwai yunwa a cikinsu za su iya ne? Ai ko sun fara ma abin ba zai ɗore ba. Saboda haka duk abin da za ka yi wajen taimakawa addinin Allah sai ka dage, ko mutane su baka ko kar su baka, ko su taimake ka ko kar su taimake ka, Allah Tabaraka wa ta'ala zai taimake ka, zai kawo wanda zai maka agaji ta inda ba a tsammani. Saboda haka masu da'awa sai sun dage, kamar yadda bakin ƙarfe yake ba da wahala wa makera.
Masu karantarwa yau da gobe sai sun danne zuciyarsu, sai sun dage, sai da haƙuri. Kamar yadda baƙin ƙarfe yake da tauri, su ma sai sun yi tauri haka. Sannan kuma haka ma masu tafsiri. Muna magana da wani abokina, na ce, "Ai na kake tafsiri?" Ya ce a garinsu yake yi. Na ce, "Ni ai na yi tsammanin an yi posting ɗinka wani wuri." Ya ce a'a. Ya ce in an yi posting ɗin ma wani lokaci akwai matsala. Ya ce yana garin su ma sai ya gama tafsiri kakaf gaba ɗaya, babu wanda zai baki sadakan mudun shinkafa guda ɗaya. Kuma in yayi latti bai zo ba, za a ce yayi latti. Idan ya tashi lokaci bai yi ba, sai a ce malam an tashi da wuri. Ya zo ya ja sallah, ya yi tafsiri. Na ce to haƙuri yake yi. Na ce gara ku da kuke cikin birni. Na ce kayya. To balle a ce jihadi na takwabi, kaga takwabi ana yi ne da baƙin ƙarfe. Saboda haka sai ka riƙe baƙin ƙarfe, kuma sai zuciyanka tana da ainihin ƙarfi tukuna, sannan za ka tinkari wanda ba musulmi ba idan ya ƙi ba da musulunci hanya kuma ya ƙi a yi zaman lafiya, ka tinkare shi domin ka yaƙe shi da takwabi ko da maki ko kuma da kifiya. Duk waɗannan ana yi ne da baƙaƙen ƙarfe, da kuma sulke nan ko kwalkwali da ake sawa, duk ana yi ne da ƙarafa, yadda idan an harbo kifiya ko maki ba zai huda kwalkwalin nan ba, ko kuma ba zai shiga cikin sulke ɗin nan ba, domin saboda mai jihadin ya samu ya kuɓuta. Sannan kuma daɗin daɗawa, duk waɗanda Allah ta'ala ya ba su shugabanci, wani lokaci sai su rufe ido, sai an rufe ido an toshe kunne. Wani lokaci mutane salin alin ba za su tafi ba, sai ka yi amfani da baƙin ƙarfe ka tankwara su. Don idan ba haka kai ba, ba za su yi biyayya ba. Wani ma wani shugaban yana masa umarni sai ya ce, "Wannan fa tare muka tashi, ai mun yi firamare kaza, wai mun yi firamare ɗaya da shi, ko kuma tare muke neman kuɗi da shi, ko ai na girme shi, ko saboda ke ba wayayye ne kaza na ba." In ya ba da umarni ba za a saurare shi ba. Alhali umarnin da bai saba wa Allah da manzonsa ba, wajibi ne a bidon mutane su zauna lafiya. Saboda haka akwai aya sukutum da za mu same ta wanda ta ambaci bakin ƙarfe domin a gwada mana alhadiyya. Wannan yana da muhimmanci ƙwarai da gaske. Kuma ko manya-manyan masallatan da ake ginawa, kana gani haka kawai ake gina manya-manyan masallatai babu rodi? Menene alhadid? Ba shi ne rodi ba? Yanzu waɗannan filas ɗin da aka sa a masallacin nan barkatai, idan babu rodi za su masallacin zai tsaya? Ai ba zai yi wa tsaya ba. Ko wannan wajen liman da aka yi aka shata ki haka, kana ganin babu rodi zai tsaya? Ba zai tsaya ba. Ka dubi bakin ƙofa abinda aka sa, ko an yi gini ana sa wani abu wanda ake kiransa me? Wanda ake kiransa linta. Linta idan ba a sa rodi ba, ba zai tsaya ba, gini ba zai tsaya ba, rushewa zai yi. To ka yi tunani, ka yi kiyasi da dukkan abin da za a sa masa bakin ƙarfe. Ba ga kyamaramen ba, kowa ya ɗora abin sayan, babu bakin ƙarfe, kuna ganin wannan zai yiwu? Da yawa ma sai ka samu cikin kyamarar ma ko wani bakin ƙarfe, in babu shi to babu zai ɗauki karatun ba, zai ɗauki wa'azin ba, ba zai ɗauki komai ba. Ga bakin ƙarfe nan a gabanmu, idan babu waɗannan lasfiku, wani ma in ba ya ji sosai a cikin masallacin nan ba zai ji magana ta ba, balle wanda yake nesa. Shine wa anzalna hadida, za mu samu ayan nan gaba. Saboda haka wannan sura, suratul Hadid, tana da ayoyi guda ɗaya har 29, sai dai ayoyinta ba su da yawa in ka kwatanta da suratul Waqi'a da suratul Rahman, sannan kuma da suratul Qamar wanda muka yi a can baya, da kuma su wan Najmi wa Zariyat. Idan ka duba waɗancan surori za ka gan su gajeru ne, sai Allah ta'ala ya kawo su da ɗan dama.
Amma waɗannan ayoyi su kuma, wannan sura tana da ɗan tsawo haka, amma ayoyinta suna da tsawo ne. Bi ma'ana waɗancan surori ayoyinsu gajeru ne, wannan sura ayoyinta suna da ɗan tsawo. To kar ka ji an ce 29 ka ce nan da nan za a kwashe suran gaba ɗaya. Ina? Kuma har ila yau a nan ya ce wahiya madaniya, wannan sura a Madina aka saukar da ita, duk da kasancewa akwai saɓani tsakanin malaman ulumul Qur'an, bi ma'ana ilimin kimiyya na Alkur'ani. Waɗansu sun tafi akan cewa wannan sura makkiya ce, amma zance mafi rinjaye wanda jumhur suka tafi a kai, wannan sura madaniya ce. Tana karantar da tauhidi, ta ambaci muhimmancin addinin Allah da jihadi wajen kare addinin Allah, ta ambaci matsayin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, da kuma tsari na shugabanci yana ginuwa ne bisa adalci. Duk shugabancin da babu adalci a ciki, babu daidaita al'amura a ciki, to a kwana da sanin cewa, ko shugabannin su kwana da sanin cewa abinsu ba zai ɗore ba. Ko ma suna faɗa a ji, ko suna taka wanda suka ga dama a lokacin da suke takawa suke faɗi a ji, to wata rana za a wayi gari sun zamo abin tausayi. Abin da zai kuɓutar da su duniya da lahira shine adalcinsu. Shi yasa a tsari na siyasa, idan aka fito takarar siyasa, mutane guda biyu ko fiye da haka suka fito takara, to duk wanda ya ci wajibi ne ya yi adalci ma waɗanda suke ƙarƙashinsa ko da ba su zaɓe shi ba. Kuma duk wanda bai yi adalci ba, ya yi zalunci, Allah Tabaraka wa ta'ala ba zai bar shi ba sai ya tuhume shi. Kuma in bai yi sa'a ba, zai ƙare shugabancinsa da bala'i a lalace, saboda Allah ya saukar da mizani. Mizani shine na daidaitawa. Duk da kasancewa ana samun shugabannin da za ga ana zuga su, suna ce a'a, wani bai zaɓe mu ba, su wani ba su zaɓe mu ba, ya kamata a taka su. To in sun taka su, Allah zai taka ku, saboda ba adalci ba ne. Allah Tabaraka wa ta'ala da ya saukar da alhadid, kuma ya saukar da almizan, shine sikeli. In ka riga ka zama shugaban mutane, da wanda yake son ka da wanda baya son ka, dole kai musu adalci. Yana daga cikin abin da wannan sura za ta karantar da mu. Ubangiji ta'ala ce:
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبح لله ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. له ملك السماوات والأرض يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. هو الأول والآخر والظاهر والباطن وهو بكل شيء عليم.
To daga jin zubin wannan sura, farkon wannan sura ibtida, za mu fahimci cewa lalle waɗanda suka ce wannan sura madaniya ce, kaman wato maganan su tafi kusanci da karbuwa, kamar yadda za mu gani. Bismillahir rahmanir rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin kai. Ubangiji ta'ala ya ce: sabbaha lillahi ma fi samawati wa ma fil ard, ko wal ardi. Yasa dama wajen hadda sai mutum ya yi hankali. In ka saba da sabbaha lillahi ma fi samawati wa ma fil ardi, wannan kuma suratul Hadid sai ta zo sabbaha lillahi ma fi samawati wal ardi, sai aka yi atafin al ardi ya kasance a bisa as-samawat biduni zikri fi, ba tare da an ambaci fi ba. Saboda haka immediately kawai an yi adafi, duk da kasancewa wa fil ardi din, wa fil ardi shi ma atafi ne, amma ka share fi din an yi atafin wato bisa gajarta. Abin da ke cikin sammai da kasai gaba ɗaya sun yi tasbihi wa Allah, wa huwa al-azizul Hakim.
Allah mabuwayi ne mai hikima. Lahu mulku samawati wal ard, mallakan sammai da kasai gaba ɗaya na Allah ne. Yuhyi wa yumiit, Allah yana rayarwa yana kashewa. Wa huwa ala kulli shay'in qadir, kuma Allah mai iko ne bisa dukkan komai. Huwa al-awwalu, Allah shine na farko, wal akhiru, Allah shine na ƙarshe, wal zahiru, Allah shi yake sama, wal batinu, Allah shi yake ƙasan komai. Wa huwa bi kulli shay'in alim, kuma Allah ta'ala masani ne da kowane irin abu. To sifofin Allah a nan guda nawa aka ambata mana? Wal awwal wal akhir wal zahir wal batin kawai. Wa huwa bi kulli shay'in alim. Sabbaha lillahi ma fi samawati wa ma fil ard wa huwa al aziz al hakim. Lahu mulku samawati wal ard yuhyi wa yumiit wa huwa ala kulli shay'in qadir. Guda tara, sifofi guda tara kai tsaye aka ambata mana, sauran kuma sun zo a fi'ilai ne. Sabbaha lillahi ismul jalala, sunan Allah Allahu al-azizu, wa huwa al-azizu al-hakim, al-azizu al-hakimu, lahu mulku samawati wal ard yuhyi wa yumiit wa huwa ala kulli shay'in qadir. Al-qadir huwa al-awwal, al-awwal wal akhir, al-akhir wal zahir, al-zahir wal batin, al-batin, wa huwa bi kulli shay'in alim, al-alim. Saboda haka in ka lissafa za ka samu sifofi guda tara, sunayen Allah guda tara daga cikin sunaye 99 wanda manzo Allah ya ce inna lillahi tis'a wa tis'ina isman. Allah yana da sunaye guda nawa? Ko tis'atan wa tis'ina isma, mi'a illa wahida, man ahsaha dakhala aljanna. Ɗari ba ɗaya, duk wanda ya kididdige su zai shiga aljanna. Ba ya ka haddace su baka san fasaran su ba. Ka ce Allah, menene Allah? Ka tsaya kana zazzare ido. Ai kai ma ka sani zai yi wahala a ce ba za ka yi bayanin Allah ba, sannan kuma ranar takin alkiyama ce wuce ka je aljanna. Yana da wahala. Kamata yin ka san Allah to ka yi bayaninsa, ka ce Allah shi kaɗai ne ya cancanta a bauta masa, bai haifa ba, ba haife shi ba, ba shi da abokin tarayya, shi ya yi komai da komai. Ka riga ka gama. Amma ba za ka yi wannan bayani ba, baka fahimci wane ne Allah ba. Sannan sauran kuma sifofi ne na Allah subhanahu wa ta'ala, sifofi masu ƙarfi. Al'azizu, mabuwayi, ba wanda yake gagaran Allah. Alhakimu, mai hikima, duk wayonka Allah ya fi ƙarfinka. Wa huwa ala kulli shay'in qadir. Alqadir, mai iko, Allah yana da iko akan kowa, akan kowane shugaban kasa da babansa, da kowane gwamna da babansa, da kowane sarkin yanka da babansa, balle sauran masu bi. Shine alqadir. Kuma Allah mai tsananin iko, kamar yadda Bahaushe yake cewa dare ɗaya Allah kan yi bature, kuma dare ɗaya Allah kan kashe bature, ba abin da zai faru. Wallahu yahkumu la mu'aqqiba li hukmi. Idan Allah ya hukunci ba wanda ya sai tuhume shi. Sannan kuma al-awwalu, Allah shine na farko, babu wani kafin Allah. Da Allah tabaraka wa ta'ala ya ga dama sai ya yi halittu, da bai yi halittun ba, da bai yi mu ba, da ba mu san komai ba. Wala akhiru, kuma Allah shine na ƙarshe. Misali mafi sauƙin aka yi tashin duniya, in aka yi tashin duniya kowa zai tafi. Wa sa'iqa man fis samawati wa man fil ardi, duk abin da ke cikin sammai da kasai gaba ɗaya kowa zai tafi. Kuma Allah ta'ala zai tambaya ce limanil mulkul yau, shi kadai ne mulki yana gawa a yau, lillahi alwahidil qahhar, shi kalansa.
Saboda haka kowa ya tafi, Allah yana nan. Wa zahir, Allah a bayyane yake. Wa fi kulli shay'in lahu aya tadullu ala annahu wahid. Duk abin da ka duba cikin halittun Allah zai gwada maka cewa Allah shi kadai ne. In ya za ga masallacin nan, kana ta jin mamakin injiniyan da ya gina masallacin nan, ya aka ya samu wannan basira? To ka dubi duniya gaba ɗaya mana, inda mutane suke daban, inda dabbobi suke daban a cikin daji, mutane suna cikin gari, ga duwatsu nan, ga ruwaye iri daban-daban. Ruwayen ma suka ce akwai river, akwai Atlantic Ocean, akwai ocean, akwai river, akwai menene, da rijiyoyi iri daban-daban, famfunan ma za a gansu iri daban-daban. Sannan yadda mutane suka fito, halittu iri daban-daban. Ko ka je ka auro matarka baturiya, wallahi idan ta ɗauki ciki, baka isa ka gwada wa Allah ga irin ɗan da kake so wannan baturiyar ta haifa ba. In Allah ya ga dama, sai ta haifi wani ɗan tukunyi ne kamar bayan tukunya. Ko ba yadda ka iya, ba yadda ka iya. Saboda haka Allah Tabaraka wa ta'ala, bayan kowa ya tafi, komai ya tafi, Allah shine na ƙarshe, kuma Allah shine bayyane. Duk abin da ka duba za ka ga yana tabbatar maka cewa Allah shi kadai ne. Waɗanda suka ce babu Allah ba su da tunani ne, ba su da hankali. Ko akwai shaye-shayen da suke, akwai abin da suke sha. Amma matukan mutum yana da fitra tasa, yana da fitra lafiyayya, ya ce babu Allah yana da wahala. Tunda kullu mauludin yuladu alal fitra fa abawahu yuhawidanihi aw yunassiranihi aw yumajjisanihi kama tuntiju al-bahima bahimatan jam'a'a hal tajiduna minha min jada'a iqra'u in shi'tum فطرة الله التي فطر الناس عليها لا تبديل لخلق الله ذلك الدين القيم ولكن أكثر الناس لا يعلمون. Sannan wal batin, mafiya yawan malamai suna fassara wal batin suna ce falaisa dunaka shay'un, kamar yadda manzon Allah ya ambata cikin hadisi. A bayyane akwai Allah, a ɓoye ma akwai Allah. Don ko duhu ka shiga, duhun ma kawai ya ishe kai gwada maka cewa akwai Allah. Kuma wannan shi yake gwada Allah Tabaraka wa ta'ala yana sane da dukkan abin da yake gudana, ikonsa yana ko ina. To shine az-zahir wal batin. Sannan kuma Allah masani ne ga dukkan abin da yake gudana. To kun ji yadda wannan sura ta fara. Ta fara da sabbaha lillahi. Wannan ana ba mu labari ne cewa abin da ke cikin sammai da kasai sun yi tasbihi wa Allah. Sabbaha fi'lu madi, kamar yadda ya zo a wani waje yusabbihu lillahi, suna yin tasbihi wa Allah. Mu da muke raye kenan, domin waɗanda suke cikin kabari sun riga sun tafi. Waɗanda suke raye, wannan ya gwada aikin da ake ciki. Yusabbihu lillahi shine wanda za a kira shi present continuous, wato ana cikin yinsa kuma yana gudana. Yusabbihu lillahi ma fi samawati wa ma fil ardi, abin da ke cikin sammai da kasai suna yin tasbihi wa Allah. Kamar yadda a can baya aka ambata mana fasabbih bismi rabbikal azim, kayi tasbihi da sunan Ubangijinka mai girma, ko sabbih isma rabbikal a'la. Asali sabbih umarni ne aka bayar, to amma saboda akwai alif da lam a gaban wannan umarnin fil amr, shi yasa maimakon ɗaurin ya bayyana sai bai bayyana ba, sai ya koma kisra, saboda alif da lam da yake gaba. Sabbihis, sabbihis, alif da lam ko sukuni ko ɗauri. Isma, wannan alif ɗin baya tashi, haka ake kawo shi, saboda a larabci babu ainihin kalma mai ainihin harufa guda biyu, yana da wahalan fada. Mai harufa guda biyu, in ka ga kalma mai harufa guda biyu, to akwai wani abin da ya ɓuya, kaman ism, ainihin sam, suna, sai aka sa masa alif, shine sabbihis.
Saboda ɗaurin nan, amma ba domin ɗaurin nan ba, sai dai a ce sabbih, ka yi tasbihi, kamar yadda makaranta jiya. Mutum ya zo ruku'u zai yi tasbihi wa Allah, mutum ya zo sujada zai yi tasbihi wa Allah, lokacin da mutum ya idar da sallah zai yi tasbihi wa Allah, subhanallah ko 33 subhanallah ko 25 subhanallah ko yayi 10 kamar yadda aka samu bayani, ko kuma 11. Idan mutum zai kwanta zai yi subhanallah 33, ya hada da sauran subhanallah walhamdulillah, akwai wallahu akbar, ko kuma kana zaune haka subhanallah subhanallah, ko subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim, ko ma subhanallahi kawai ka faɗa. Kuma manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama da ya kammala aikinsa kakaf gaba ɗaya, da mai Allah ya masa umarni? Da tasbihi. Idza jaa nasrullahi wal fath wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja. Sai Allah ya ce me? Fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu innahu kana tawwaba. Kai tasbihi tare da gode ma Ubangijinka kuma ka nemi gafaransa. Abubuwa guda uku. Yasa Nana Aisha radiyallahu anha take cewa tun daga saukan wannan sura a ƙarshen rayuwar manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, idan ya zo ruku'a ko sujada, me yake faɗi? Subhanaka Allahumma wa bihamdik, Allahumma ighfirli. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, Allahumma ighfirli. Yasa aka ce kowannan ka ɗauka yana da kyau, musamman ma idan mutum ya yi ritaya. Ai in kai ritaya daga aikin gwamnati shekara 60 ko 65, in wanda ake kaiwa 70 ne, ka kai shekara 70 kana aikin gwamnati, shekara 35 kana aiki, ko shekara 40 a ainihin aikin, a rayuwa kuma 65 ko 70. To kaga idan Allah ya kai ka wannan wurin, ba wai ka damu da garatuti da pension ba, a'a, ka damu da istighfari saboda cuwacuwan baya. Eh, baba ya tanka ko?
Eh, bai shiru ba.
To ai haka ma ɗan kasuwa, lokacin da ka zo kana hada-hadan kasuwanci har Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi maka tsawon kwana, ka zo ka bar harkan kasuwancin ko ma ba za ka iya ba, to ka kama subhanallahi, tasbihi da istighfari. Saboda mai yiwa a baya akwai algus, akwai alkadi'a, akwai alkhilaba, akwai cuwa-cuwa iri daban-daban. To amma in ka cika da tasbihi da istighfari, to ranar tashin alkiyama sai ka samu sauƙi ƙwarai da gaske. Kaga a taƙaice yana gwada mana cewa duk wanda ya tsufa shi ya fi cancanta ya riƙe tasbihi, duk wanda ya tsufa shi ya fi cancanta ya riƙe istighfari, saboda Allah ta'ala innahu kana tawwaba. Duk laifin da kai, Allah mai yawan tuba ne, Allah ya gafarta mana. Don haka waɗansu ayoyi sun ba da umarni kuma manzon Allah ya aiwatar. Waɗansu ayoyi kuma sun ba da labarin cewa in ma baka yi tasbihin ba, to akwai masu tasbihi, kaman wannan aya, sabbaha lillahi ma fi samawati wa ma fil ard, ko sabbaha lillahi ma fi samawati wal ard. Abin da ke cikin sammai da ƙasai, malamai suka ce ma ba a ce ma man ba, domin a gwada maka har da waɗanda ba su da hankali, har waɗanda ba su da hankali suna tasbihi wa Allah. Saboda haka da ka yi da kar ka yi, wannan ya rage naka. Ƙarshen wancan sura an maka umarni, in ka bi ka kuɓuta, idan baka bi ba, to ko da baka bi ba farkon wannan sura, to ga masu tasbihi wa Allah, ka saurara ka ji, ba ma za a iya lissafin yawansu ko adadinsu ba. Tunda sabbaha lillahi ma fi samawati, akwai ma duk abubuwan da ba su da hankali sun tattaru a ƙarƙashin ma, man kuma masu hankali. To ko a duniya ne kai lissafi, suwa suka fi yawa, marasa hankali ko masu hankali? Marasa hankali su suka fi yawa, da abubuwan da ba su da rai wanda muke gani su suka fi yawa. Amma sai dai su masu hankali Allah Tabaraka wa ta'ala ya danka musu ragaman juya duniyar ne.
Sai ya ba su ilimi, ya ba su natsuwa. Amma ana son a nuna maka cewa in kana ambaton Allah to kana da hankali, in baka ambaton Allah to mara hankali ma ko abin da baya da rai ma ya fi ka daraja wajen Allah. Yukhbiru ta'ala, Allah ta'ala yana ba mu labari, annahu yusabbihu lahu ma fi samawati wal ard, lalle abin da ke cikin sammai da kasai wato yayi tasbihi wa Allah kuma yana tasbihi wa Allah. Min alhaywana, na ainihin dabbobi iri daban-daban, wan nabat, da tsirrai su ma iri daban-daban, kama qala fil ayati al-ukhra, kamar yadda Allah ya faɗa cikin wata aya, tusabbihu lahu as-samawati sab'u wal ardu, lalle suna tasbihi ga Allah sammai guda bakwai da ainihin kasai guda bakwai, wa man fihinna, da dukkan abin da ke cikin su, mai hankali da mara hankali. Wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdi walakin la tafqahuna tasbihahu. Allah ta'ala ya ce babu wani abu a cikin Qur'ani, in ka ji an ce maka wa in min, to fa ba abin da aka rage. Wa in min shay'in, babu wani abu, bayan an kawo sharaɗi kuma aka kawo nakira, sannan aka kawo min wanda yake ƙarfafa magana, balaga kenan. Babu wani abu daga cikin halittun da kake gani a duniya illa yusabbihu bihamdi, face yana tasbihi da godiya ga Allah. Sai dai Allah ya ce walakin la tafqahuna tasbihahu, sai dai ba ku fahimtar tasbihin su. Saboda haka cameraman, wannan kyamaran ka yana tasbihi, ba mamaki ran da ka ji kuma sai ka jefar da kyamara. Ai in ka ji kyamaran ka yayi tasbihi, riƙe shi za ka yi hannu biyu ƙwarai da gaske. Kamar hulanka a ce ta yi tasbihi, ko wayanka ka ɗauka ya ce subhanallahi wa bihamdi, ka ce Allahu akbar, kaga daga ranar ka zama wali. Ai duk wani abin ka idan ka ji yayi tasbihi har ka ji, banda fa ainihin rayawa, mun kar ka ji an ba da labari sai ka zo kana ji a karama kallahu, ni fa da na ɗauki wayan nan sai na ji kamar yayi subhanallahi wa bihamdi. Duk wani in yayi amanna da abu sai ya ji kaman abin haka ne, alhali kuma ba haka ba ne. Amma duk abin da kake ganin sa ko bai da rai ko baya motsi, to yana tasbihi wa Allah. Walakin la tafqahuna tasbihahum, sai dai ba kwa fahimtar tasbihansu ne. Saboda haka ko ku yi wa Allah ko kar ku yi, to akwai masu tasbihi wa Allah. Innahu kana haliman ghafura, sai dai Allah mai tsananin haƙuri ne. Mutum ba zai yi tasbihi bai kama iskancin sa yadda ya ga dama, amma sai Allah ya ƙyale shi. Sannan kuma Allah mai yawan gafara ne. Bayan ka gama iskancinka, ka gama tsiyanka, ka gama cuwacuwanka, ka gama haɗa gabar da yamma, ka gama haɗa amin halalin amin haramin, ka gama ritayanka, kuma sai ka zo kana astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. To Allah mai yawan gafara ne. In ka yi dace sai Allah ya gafarta maka. Amma sauran hakokin mutane ka bi su da ɗaiɗai ka biya su. Don ba haka ban aka je lahira da ɗaiɗai za su nemo ka, da ɗaiɗai za su nemo ka, sai ka biya su. Allah ya gafarta mana. Wa qawluhu ta'ala, ga kuma faɗin Allah Maɗaukaki, wa huwa al-azizu, Allah shine mabuwaye, allazi qad khada lahu kullu shay, kowane abu ya miƙa wuya ga Allah. Yasa wani idan ya gagare ka, ya dame ka, in ka zo roƙon Allah ya ce ya azizu ya qaharu, ya azizu ya qaharu, ko ya azizu ya qaharu, ya mabuwayi, ya mai tankwasawa, ya mai takawa. Wani ya taka ka kenan. To kai kana roƙon Allah mai taka kowa ya taka ki. Sannan kuma alhakim, Allah mai tsananin hikima ne fi khalqihi, a cikin halittarsa, wa amrihi wa shar'i, da al'amarinsa da shari'arsa. Lalle hikimar musulunci ne, gashi mun zo mun taru a nan cikin natsuwa. Ba domin Alkur'ani ba da hayaniya muke, inda taron siyasa ne kuna gani za a wanye lafiya? Ba za a wanye lafiya ba. Amma da yake taro ne wanda yake na addini, sai Allah ya sanya hikimarsa. Wani ma ana karatun yana ta gengedi. Duk wanda ka gan shi yake gengedi ba da damuwa ne.
A inda kana da damuwa ka isa kai gingedi. A yanzu maganar Larabawa ne ba suna cewa wanda yake da damuwa baya bacci. Wani lokacin abu ya dame ka sai gagara bacci. Akwai hikima ga ma yadda shari'an ta zo. Musulunci bai takura mu ba. Idan da ya takura mu akan abubuwa da yawa, da mutane ridda za su yi ta yi, amma sai ba takura mu ba. Yuridu Allahu bikum al-yusra wa la yuridu bikum al-usra. Allah yana nufin sauƙi ne gare ku, ba tsanani ba. Annabi ma da kansa ya ce walan yushadda ahadun hadha ad-din illa ghalaba. Duk wanda ya tsananta, ya tsananta cikin wannan addini, to sai ya fi ƙarfin sa. Ka ɗauki abin da zaka iya yi kawai. Sannan kuma a nan mala ya ce lahu mulku samawati wal ard. Allah shi yake da mallakan sammai da kasai. Ka taba jin wanda ya ce sama nasa ne ko kasa nasa ne? Sai ya kace sai dai wani ya ce wannan gari nawa ne. A garin ma za a zo a yi wani abu bai sani ba. Ya kace kawai ya yi gadaran wannan gona ta wace, ran da zamani ya bugo shi kuma ya zo ya sayar da gonan, ko wannan fili nasa ne. Amma ba wanda ya isa ya buga ƙirji ya ce duniyan nan tasa ce sai Allah, ko saman nan tasa ce sai Allah. Ko masu zuwa sararin samaniya, ai har yanzu ba su je sama ta ɗaya ba, ko sun je sama ta ɗaya? Kokari kawai ake ta yi ana lulawa. Ko kwanan nan ma sun gwada wani hoto wai duniyan ma an ga akwai alaman wato za a iya zama a duniyan ma. To a fara kai waɗansu mutane su je su zauna mana, ba shi kenan ba. Saboda haka mallakan sammai da kasai gaba ɗaya na Allah ne. Yuhyi wa yumiit, at-tibaq a cikin ilimin balaga. Allah shi yake rayarwa kuma Allah shi yake kashewa. Abubuwa guda biyu waɗanda yake ba su haɗuwa, Allah ya haɗa su waje guda. Saboda haka Allah shi ne mai rayarwa kuma Allah shi ne mai kashewa. Lokacin da Allah ya ga dama sai ya yi ka, lokacin kuma da ya kaddara kwanakinka sun ƙare sai ya kashe ka. Shine yuhyi wa yumiit. Ay huwa al-malikul mutasarrif. Allah shine mamallaki mai sarrafawa fi khalqihi, cikin halittansa. Fa yuhyi wa yumita, sai ya rayar ya kashe. Wa yuti man yasha'u ma yasha. Allah shine mai ba da wanda ya ga dama abin da ya ga dama. Wanda aka saki a layin arziki ana son ya yi kuɗi, sai Allah ya tsiyata shi. Duk abin da aka tara masa na hada-hada sai Allah ya tsiyata shi, sai ga kuɗin baya albarka. Wani kuma wanda aka matse shi, shi kuma sai ga Allah ya buɗa masa. In Allah ya azurta ka, ya baka hanyar arziki, wallahu yarzuqu man yasha'u bighairi hisab. Idan kuma Allah ya matse ka, wallahu yaqbidu wa yabsutu wa ilayhi turja'un. In Allah ya matse ka, wallahi ba mai sassauta maka, ko daga wace zuriya ce ko ka fito. Wannan yana gudun ikon Allah, tunda baka yi saka ce wane ba ne. Ko mulki ne ma, idan ka zo ka ce a ba da wane, wasu suna iya yin tawaye su ce ba za su baki ba. Sai yaya? Baka da iko, Allah ya fi ka ƙarfi, sai abin da Allah ya hukunta. Sannan wa huwa ala kulli shay'in qadir. Wannan duk ƙarin bayani ne bisa me? Bisa sifofin Allah da sunayen Allah. Wannan fa mun shiga cikin tauhidi ne ƙulo. Duk waɗannan bayanan da yake mutum baya ganewa, yana da problem a aƙidansa, yana da problem a tauhidinsa, yana da matsala, yana da matsala. Wa huwa ala kulli shay'in qadir. Allah mai iko ne bisa dukkan komai. Kaga bokaye cika baki suke, ba su ya taɓuka komai. Ba bokan da ya isa ya canza hukuncin Allah. Saboda haka kara ruɗe ka, a ƙwace maka yan kwabbanka, ko kuma ku mata a ruɗe ku. In Allah ta'ala ya riga ya yi mutum shi zai yi shugabanci, wallahi ko ana ha maza ha mata sai ya yi. In Allah ya kaddara fa ba zai yi ba, to ko ana ha maza ha katti ba zai yi ba.
Saboda Allah shine mai iko. Ma sha'a kana wa ma lam yasha lam yakun. Abinda Allah ya ga dama shi yake kasancewa, abinda Allah bai ga dama ba baya kasancewa. Wa qawluhu ta'ala, da faɗin Allah maɗaukaki, huwa al-awwal wal akhir wal zahir wal batin wa huwa bi kulli shay'in alim. Wannan ayan manzo Allah ya ce tafi ayoyi 1000 a cikin Qur'ani. Ko zan idan annabi ya kwanta bacci, mafiya yawa yakan karanta waɗannan ayoyi al-musabbihat, ayoyin da suke da wannan sabbaha sabbaha, yusabbihu yusabbihu ko sabbih. Maza Allah yakan karanta su kafin yayi bacci, saboda ana son dama idan ka kwanta bacci ka ambaci Allah subhanahu wataala, kamar yadda muka ambata a can baya. Za ka yi tasbihi wa Allah, ka yi addu'an da za ka abin na addu'an kwanciya, ka kaɗe wajen kwanciyanka, ka yi addu'a, ka kwanta. To in ka kwanta sai kama sake-sake, a'a, kai ta ambaton Allah. Shi yasa aka ce subhanallahi 33, alhamdulillah 33, wallahu akbar 34. Idan kuma ka yi wannan zube, mai yiwa baka da ayoyin da zaka karanta su, kamar Tabara, kamar Suratul Sajada, kamar Almusabbihat, kana son kai ta tasbihi, to sai kai ta subhanallah, subhanallah, subhanallah. Wannan ba sai ka danna wannan abu ka kidaya ba, kai ta subhanallahi, subhanallahi har bacci ya ɗauke ka, tunda ba iyakance maka ba. To shi yasa aka ce wannan aya tana da muhimmanci ƙwarai da gaske. To amma kun ga muhimmancin wannan aya, ba ce lokacin da ka zo addu'a ka karanta ta ba, tunda annabi ya ce ta fi ayoyi 1000 muhimmanci. Kaga akwai buƙatar in ya so kai ta karantawa ko yaushe kenan. Amma in ka ɗauke ta, to akwai waɗansu ayoyi ma da suke da daraja hakan nan. Almuhim abin da ake so shine farkon Qur'ani da ƙarshe, idan ka sauke ka sake koma farko, kai ta yi, saboda kowace aya ita ma tana da muhimmancinta. Wal awwalu, Allah shine na farko, wal akhiru, Allah shine na ƙarshe, wal zahiru, Allah shine bayyane, wal batinu, Allah shine ko ina, ko ina Allah yana nan, amma bi ilmihi, da ilminsa. Wa hadhihi al-aya hiya al-musharu ilayha fi hadith Irbad bin Sariya annaha afdalu min alf aya. Wannan ya zo cikin hadisi kamar yadda su Imam Ahmad da Abu Dawud da sauransu suka ruwaito. Ana bi Zumail, akwai wani bawan Allah ya zo wajen Abdullahi dan Abba, ya ce yana jin wani abu yana daminsa a cikin kirjinsa. Ya ce, me yake damin ka ƙirji? Ya ce, gaskiya ne ba zan fada ba. Ya ce, ba za ka faɗi abin da yake damin ka ba? Ya ce, ko irin ko kwanto ɗin na wani lokaci haka sai shakka ta kama ka da ko kwanto. Sai dariya. Sai ce, kaman haka ne. Sai ce, ai ma na ja min zalika ahadun. Ya ce, ba wanda yake kuɓuta daga irin wannan. Wani lokacin ka zauna za ka yi ta tunanin waɗansu abubuwa, kana ganin kamar ba za su taɓa yiwuwa ba. To ba a son kai ta dogon tunani haka ka shiga cikin irin wannan gona, ka samu wani abu ya ɗan ɗebe maka kewa. Babban abin da zai ɗebe maka kewa, Qur'ani ko hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama.
Sallallahu alaihi
Ba idan ka shiga irin wannan tunani ka kunna dirama ba ko ka kunna kiɗa ba. Wannan ya gwada kaya abokantaka da shaidan kenan ko da shaidanu. Amma in ka riƙe Qur'ani, kana son ka koma zuwa ga Allah. In ka riƙe hadisan manzon Allah, kana son ka koma zuwa ga manzon Allah. In ka ɗauko tarihin sahabbai, kana son ranar takin alkiyama ka taki cikin sahabbai, ko ba ka ba ne?
Haka ne.
To ka yi tunani ka koma abin kirki akan ka tsaya kana kallon dirama ko kuma kana jin kaɗe-kaɗe. To gara ma ka shiga cikin 'ya'yanka kuna wasan ƙasa
Laikowa.
ko wasan yar bebi, ya fi maka sauƙi. Ka shiga cikin 'ya'yanka kuna wasan ƙasa ko wasan yar bebi. Saboda haka sai ya ce, tunda ba wanda ya kuɓuta daga wannan, ya ce fa in kunta fi shakkin mimma anzalna ilaika, kamar yadda Allah ta'ala ya ce idan ka kasance cikin shakka daga abin da muka sauka zuwa gare ka, Fas'alil ladina yaqra'una alkitaba min qabli, wato ka tambayi waɗanda suke karanta littafin Allah kafin ka. To da wannan ne waɗansu malamai suke da fahimtar cewa akwai bambanci tsakanin tsohon hannu da sabon hannu. Min qablika aka ce. Saboda haka Alaramma, in ka samu wanda ya fi ka shekaru cikin alarammanci, ka girmama shi. In ko ba komai, yadda ya riga ka shiga wannan layi din, akwai daraja ta musamman. Kamar yadda yake sabon Alaramma, shi ma ɗanye sharaf, wanda mai yiwa gemunsa ma bai gama fitowa ba, balle ya hurhura, balle a sa masa lalle. Fas'alil ladina yaqra'una alkitaba min qabli. Kun ga wannan yana gwada yaqra'una alkitaba, abin da ake fassara qira'a, amma ya hada hadda malamai. Mu ma malaman da suka girme mu dole mu girmama su. Duk wanda ya riga ka shiga wannan harka ta ainihin da'awa da wa'azi da karantarwa, to dole ka girmama shi. Tunda Allah ta'ala ce min qabli, kafin kai, laqad ja'aka al-haqqu min rabbik. Amma tunda ana magana ne da manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam, waɗanda aka ba su littafi kafin kai ka zo suna da wani experience, saboda ya riga an faɗi sifofinka da kuma sifofin wannan addini da wannan littafi a cikin littafansu. To in ka samu masu gaskiya daga cikinsu, za su bayyana maka abin da ya zo maka gaskiya ne. Qala wa qala li idza wajadta fi nafsika shay'an, ya ce idan ka samu taraddadi, wannan Abdullahi dan Abbas ne ya bayar da wannan. Saboda haka ba wai hadisin Annabi ba ne, asali ne na Abdullahi dan Abbas. Yace idan ka ji zuciyanka tana kokonto, kana shakka, to babban abin da za ka karanta wal awwal wal akhir wal zahir wal batin wa huwa bi kulli shay'in alim. Kai ta maimaitawa, Allah zai raba ka da wannan shakka, saboda muhimmancin wannan aya. Sai Allah ya ce min
هو الذي خلق السماوات والأرض في 6 أيام ثم استوى على العرش، يعلم ما يلج في الأرض وما يخرج منها وما ينزل من السماء وما ينزل من السماء وما يعرج فيها، وهو معكم أينما كنتم، والله بما تعملون بصير.
Kafin mu fassara wannan aya, tunda tana da faɗi, ita ma tana da ɓangarori ɗaya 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 har guda bakwai. Kun ga ayan da muka tsaya a kanta, huwal awwal wal akhir wal zahir wal batin wa huwa bi kulli shay'in alim. Akwai hadisin da ya kama da wannan. Kafin mu wuce, ya kamata ce mu karanta hadisin. Kamar yadda ya zo cikin hadisi an Abi Huraira radiyallahu anhu, daga babban sahabin annabin nan mai daraja, mai mutunci, kuma mai ilimin hadisai, Abu Huraira Abdurrahman bin Sakar, Allah ya ƙara yadda da shi. Ko masu baƙaƙen kaya sun ƙi, tunda yana ɗaya daga cikin sahabban da ba sa girmama, suke wulakantawa, sun fi zaginsa. Idan ka rusa shi ko hadisai da yawa za ka rusa a wannan ɓangare. Kuma in ka ce ba za ka karɓi hadisin Abu Huraira ba, to nawa ya za ka karɓa? Kaga ilimi da kake gani fa falala ce daga wajen Allah. Yutil hikmata man yasha wa man yutal hikma faqad utiya khairan kathira wa ma yadhakkaru illa ulul albab. Za ga mutum ya shekara 30 yana neman ilimi, Allah bai baki ilimin da yake so ba, sai ɗan shekara 20 ya zo ya shiga fagen, a cikin shekara 2 ko 3 sai ya samu ilimin har ya wuce na wannan dattijo. Ganin daman Allah ne. Ilimi haka yake, kuɗi haka yake, mulki haka ne, sarauta ma haka ne, lafiya ma haka ne. Wanda Allah ya ga dama yake ba shi. Duk abin da ka sani na ɗaukakan duniya da ɗaukakan lahira, wanda Allah ya zaɓa yake ba shi.
Masu ɗaukakan lahira zaɓaɓɓu ne har ranar lahira. Masu ɗaukakan duniya wannan ba lalle su zama zaɓaɓɓu a wajen Allah ba, waɗansu har da jarabawa. Za ga mutum ya shekara 70 yana neman kuɗi amma bai yi kuɗin ba. Wani yaro ya zo ɗan shekara 25, Allah yana ta tuttuɗa masa kuɗi. Wani ya shekara 70 yana gardantaka, amma Kur'anin ya gagara zama. Ga wani yaro ɗan shekara 17 ko 18 ko 14 ma ya zo ya haddace Kur'ani, duk inda aka taɓo masa zai karanta. Ɗan shekara 70 ya nemi mulki ya faɗi, sai ga ɗan shekara 35 ya hau kan mulkin, kuma wannan ɗan shekara 70 ɗin dole ya zo ya faɗi a gabansa ko ya nemi alfarma a wajensa. Ai na Allah ne. Saboda haka Abu Huraira Allah ne ya bashi wannan. Ya ce anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, annabi ya kasance ya da'u inda nau, yana addu'a yayin da zai kwanta bacci. Addu'a ta farko: Allahumma rabbas samawati sab'i wa rabbal arshil azim, rabbana wa rabb kulli shay, munazzil at-taurati wal injili wal furqan, faliq al-habbi wan nawa, la ilaha illa ant, a'udhu bika min sharri kulli shay'in, anta akhidhun bi nasiyati, anta al-awwal falaysa qablaka shay, wa anta al-akhir falaysa ba'daka shay, wa anta al-zahir falaysa fawqaka shay, wa anta al-batin laysa dunaka shay, iqdi anna ad-dayn wa aghnina min al-faqr. Annabi yana karanta wannan addu'a. A gurguje fasaran addu'an: Allahumma, ya Ubangiji, rabba samawati sab, ubangijin sammako guda bakwai, wa rabbal arshil azim, ya ubangijin al'arshi mai girma, rabbana, ya Ubangijinmu, wa rabba kulli shay, ubangijin kowane abu, munazzil at-taurati wal injili wal furqan, ya wanda ya saukar da at-taura da Linjila da furqani, falikal habbi wan nawa, ya wanda yake keta ƙwayan hatsi da ainihin wato ƙwaya na tsiro, la ilaha illa an, babu abin bautawa da gaskiya sai kai, a'udhu bika, ina neman tsarin ka ya Ubangiji, min sharri kulli shay, daga sharrin kowane irin abu, anta akhidhun bi nasiyati, wanda kake riƙe da makwarkwadansa, shine gashin goshi ko goshinsa, saboda kowa Allah yana riƙe da shi, kamar yadda hadisi ya fala, in ka daga kai sai mala'iku su kaskantar da kai, idan ka kaskantar da kai sai mala'iku su daga ka. Yasa ba son girman kai. Anta akhidhun bi nasiyati, anta al-awwal, ya Allah kai ne na farko, falaysa qablaka shay, kafin ka babu komai, wa anta al-akhir, kai ne na ƙarshe, falaysa ba'daka shay, bayan ka babu komai, wa anta zahir, kai ne a bayyane, falaysa fawqaka shay, saman ka babu komai, wa anta al-batin, kai ne a ɓoye, laysa dunaka shay, gefen ka babu komai, iqdi anna dayn, ya Allah ka biya mana baki, saboda baki bala'i ne. Iqdi anna dayn, ya Allah ka biya mana baki, wa aghnina min al-faqri, kuma ka wadatar da mu daga talauci, saboda talauci bai da kyau. Wannan duk lokacin da annabi ya kwanta kafin yayi bacci yana karanta wannan addu'a. Wa an Sahal radiyallahu anhu qala: kana Abu Salih ya'muruna idza arada ahaduna an yanama an yattaji'a ala shikkihi al-ayman, mutum ya kwanta a gefen dama, thumma yaqul, sa'annan yace: Allahumma, ya Ubangiji, rabbas samawati, ubangijin sammai, wa rabbal ardi, ubangijin kasai, wa rabbal arshil azim, ubangijin al'arshi mai girma. Da bambanci tsakanin wannan da wancan, bambancin kaɗan ne, duk wanda ka haddace yayi. Rabbana, ya Ubangijinmu, wa rabba kulli shay, ubangijin kowane abu, falikal habbi wan nawa, wanda ya tsaga ƙwaya da ainihin tsiro, wa munazzil at-taurati wal injili wal furqan, ya wanda ya saukar da at-taura da Linjila da furqani, a'udhu bika min sharri kulli dhi shay'in. Bambancin wannan da wancan kenan. Ina neman tsarinka daga sharrin kowane irin abu. Anta akhidhun bi nasiyati, wanda kake riƙe da goshinka. Allahumma, ya Ubangiji, anta al-awwalu, kai ne na farko, falaysa qablaka shay, kafin ka babu kowa.
Wa antal akhir, kai ne na ƙarshe, falaysa ba'daka shay, bayan ka babu kowa. Wa anta zahir, kai ne a bayyane, falaysa fawqaka shay, saman ka babu kowa. Wa antal batin, kai ne a ɓoye, falaysa dunaka shay, gefen ka babu kowa. Iqdi anna dayn, ka biya mana bashin mu ya Allah. Wa aghnina min al-faqr, ya Allah ka wadatar da mu daga talauci. Wa kana yurwa zalika an Abi Huraira an annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wannan karin bayani ne akan huwal awwal wal akhir wal zahir wal batin wa huwa bi kulli shay'in alim. Abinda muka fada daidai, Allah ba mu lada. Abinda muka yi kuskure, Allah ya gafarta mana. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.